إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta Asabar wacce take nawa kenan ga watan Safar? 15 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da 9 ga watan Augusta, miladiya 2025. Da ikon Allah da muwafakarsa mun samu hallara a wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rahma, da ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano. Mun hallara don mu ci gaba da karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun dan kwan biyu ba a samu damar zuwa gabatar da karatun nan ba, don haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu dama don mu zo mu ci gaba da wannan karatu mai albarka. Karatu mai albarka saboda karatu ne da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka a dalilin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ba za mu riƙa samun irin wannan dogon tsaiko ba, za mu riƙa samun dama, Allah zai riƙa yassare mana, ya hore mana lokaci don mu riƙa samu muna ci gaba da karatun nan akai-akai. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, ina sa ran ko zuwa mako na gaba ma, rana ita yau bi iznillahi, dai ba wani abin ya taso ba, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu samu zuwa insha Allah don mu ci gaba da wannan karatu mai albarka. Allah ya datar da mu. Muna karatu ne kamar yadda aka sani daga cikin littafin Alhayatun Nabawiyya, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na shehin malami a Sheikh Abdulwahab Abdurairi, Allah ya saka masa da alkhairi. To kamar yadda aka sani, a karatuttuka kamar guda uku da suka gabata, mun ɗan yi ‘yar dajiya, mun fita daga cikin littafin, mun samu wani littafi na Muktasar Siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wata gaba da muka karanta a wancan littafi da ya yi magana akan abubuwan na alfarma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su. Don haka a cikin wannan littafi muka samu faɗaɗa bayani akan wannan abubuwan alfarma da martaba da daraja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita da su kuma yake ɓanta da su akan dukkan halittun Allah baki ɗaya, hatta wato misali annabawa da mursalai da mala'iku baki ɗaya. Kuma a dalilin wannan alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin misali muka samu wannan falala.
Mu ma Allah ya yi mana ɗaukaka, ya yi mana alfarma, ya keɓantar da mu da waɗansu darajoji da martabobi a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a wannan littafi aka kawo khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa na falala da alfarma, darajoji na falala da alfarma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su. Mun karanta abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake banta da su, ya fifita da su akan sauran manzanni da halittun Allah baki ɗaya. Waɗanda suke bibiyan wannan darasi namu sun san waɗannan abubuwa da muka karanta har wajen guda 10. To muka cira zuwa ga abubuwan da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɓanta da su a dalilin kasantuwarmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda waɗannan abubuwa su muka samu muka karanta, ina tsammani a darasin da i gabata, darasi na 16. A yau za mu gabatar da darasi na 17, wanda ci gaba ne da wancan karatu, domin ba mu kammala wannan ɓangare na abubuwan alfarma da Allah ya yi mana a kan sauran al'ummai ba a dalilin kasantuwarmu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ban manta ba, wato a wancan karatu ina jin mun tsaya a kan daraja ta 4, inda malaman nan suka kawo bayani, Allah ya saka musu da alkhairi, cewa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwa na alfarma da falala da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mata shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata ƙasa ta zama masjidan, wajen sallah a gare ta, wa tahuran, kuma abin tsarki. Wato duk inda sallah ta kama mutum zai iya yin sallah. Wannan ƙasa tsarkakakkiya ce, za ka iya yin sallah a kanta duk inda kake. Ina tuna hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wani matashi daga cikin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam wanda yake kiwo na dabbobi, sai ce in ka shiga daji da dabbobinka lokacin sallah yayi, ka yi alwala, ka yi kiran sallah, ko da kai kaɗai ne a daji, ka yi kiran sallah, sannan kuma ka yi sallah. Kaga a daji ba a tunanin masallaci ko ba a tunanin shimfiɗi, domin ƙasan nan tsarkakakkiya ce, Allah ya sanya ta wajen sallah ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tahuran, wato abar tsarki. Tahuran bi fathil ta, da yin fataha mata, an fahimta ko? Yana nufin abin tsarki, ba tsarki ba, an fahimta ko? Ba tahur ba, ba tahur ba, ina fata an fahimta. Amma tahuran ma'ana abin tsarki. Don haka wato ainihin misali idan mutum ya samu kansa a yanayi da bai samu ruwa ba kuma zai yi sallah, an halatta mana mu yi taimama ko? Fatayammamu sa'idan tayyiban. So ko kuma mutum ya samu kansa a yanayin da akwai ruwan amma wani abu ya kange shi daga isa ga ruwan, kamar wata rijiya ce ko wata kafa ce ta ruwa, amma akwai wata halitta da za ta iya halakar da shi in ya ce sai ya je wajen ruwan ya samu ruwan, kuma gashi babu inda zai samu ruwan sai nan, ko kuma wata cuta a jikinsa da za ta hana ya sa ruwa a jikinsa, ko sa ruwan zai sabbaba ciwon, ina fata an fahimta, ko kuma sa ruwan a jiki Zai wato jinkirta warakar ciwon. An fahimta ko? In akwai tabbacin in ya sa ruwan zai jinkirta warakar ciwon, to duka ya halatta ya yi taimama. Babu al'ummar da aka yi mata wannan alfarma sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa humul ghurrul muhajjalun, su ne za su tashi da farin feci ranar alkiyama. Ban sani ba ko mun karanta wannan cewa wato misali min asarul wudu, za mu tashi ranar alkiyama da alamu na alwala, hannuwanmu da fuskokinmu da ƙafafuwanmu, duk inda muke wankewa, gaɓuɓan da muke wankewa a alwala, za mu tashi ranar alkiyama suna wato yalƙi, suna haske. Wannan wata siffa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mafarin wannan hadisi, wani hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin tafkin Alkauthara ranar alkiyama, wanda yake cewa za a rinka bujiro masa da al'ummarsa. Yana tsaye a gabar tafkin Alkauthara, za a rinka bujiro masa da al'ummarsa su zo su sha daga wannan tafki. An fahimta ko? Shine sai sahabbai suke mamaki, za a tada dukkanin mutane, duk halittu na duniya, mutane tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa mutum na ƙarshe. Yanzu kuma ba a san waye mutum na ƙarshe ba, domin babu wanda ya san haƙiƙanin lokacin da duniya za ta ƙare. To amma za a tada halittu baki ɗaya, dukkan al'ummai da suka gabata, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne kawai wato an misali ya san adadinsu. Ya ce wa ƙurunan baina zalika kathira, ko da ƙarnoni tsakanin waɗanda aka ambata ɗin nan a waɗannan ayoyi, kasiran masu yawa, ba wanda ya san adadinsu in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Duk za a tada kowa. Shine da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa za a riƙa turo bujiro da mutanensa, al'ummarsa, su zo su sha daga wannan tafki na Alkausara, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ita ya sha daga wannan tafki ba zai kuma jin kishi ba har abada. Allah ya sa mu dace. Balle duk wanda ya sha daga wannan tafki, ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai wuce aljanna. Duk wanda ya yi qualifying ya sha daga wannan tafki, muna kyautata zato, muna fata cewa zai shiga aljanna. Kaga ba maganan kishi, ko ba haka ba, da sauransu. To amma dai wannan na daga cikin falalar wannan tafki na Alkausara. Shine sai sahabbai suke cewa, to ya Rasulullah, a irin wannan taron ɗan adam ya za a yi ka gane mutanen al'ummarka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga musu misali. Wannan kuma na daga cikin salo na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta education, za a karantar da kai wato teaching methods, ko dabaru na karantarwa. Daga cikin dabaru na karantarwa akwai karantarwa tare da buga misali, buga misali mai kama hankali. Misalai waɗanda za su kama hankali na daga cikin salo na karantarwa, kuma wannan na daga cikin salo na karantarwa Alƙur'ani mai girma da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Za ka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa akan waɗansu bayanai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya yi, za ka ga yana buga misali sallallahu alaihi wasallam. To sai ya yi musu bayani tare da misali. Suna mamaki, ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane al'ummarsa, ya tantance al'ummarsa daga sauran al'ummai, ɗimbin 'yan adam da za a tayar ranar alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kuna gani idan aka kawo shanu waɗanda suke baƙaƙe wulik, shanu Waɗanda suke baƙaƙe wulik, babu wani sirkin wata kala a jikinsu. Sai kuma aka kawo waɗansu shanun, su kuma waɗannan goshinsu akwai farin gashi, gwiwoyinsu akwai farin gashi, can ƙasa wajen kofatansu akwai farin gashi. Sai aka zo aka gauraya su da waɗancan shanun da suke baƙaƙe wulik. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, yanzu mai shanun nan wanda suke da farin gashi a goshi, da farin gashi a wajen gwiwarsu, da farin gashi a wajen kofatansu, yanzu zai sha wahalar tsinto shanunsa a cikin baƙaƙe wulik ɗin nan? Zai sha wata wahala? Sai suka ce haka ne ya Rasulullah. Sai ce ai haka za ku tashi ranar alƙiyama ghurran muhajjalin, kuna masu farin feci. Shine wato zaka ga fuskarku fari, fararen fuskoki, da wato hannuwanku inda kuke wankewa, wato ainihin misali fari yana yalƙi, haka ƙafafunku na alwala. Shine manzo Allah ya fi misalta da waɗannan shanu. To wannan na daga cikin wasu wato daraja da martaba da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta tashi da su ranar alƙiyama insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin wato ainihin misali abubuwan da suke bayyana, ko kuma yana daga cikin bayani game da falalar alwala. Falalar alwala. Malam, ka gode wa Allah da Allah ya yi ka musulmi kana yin alwala. Wannan na daga cikin falalar alwala. Idan zai yiwu bawan Allah, ka rinka zama da alwala ko da yaushe. Idan zai yiwu, ka daure ka rinka zama da alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yuhafiz alal wudu'i illa kullu mu'min. Ba wanda zai kiyaye zama da alwala sai mumini. Daga alwalarka ta karye, ba sallah za ka yi ba, ba karatun Qur'ani za ka yi ba, ba sallar jana'iza za ka yi ba. Daga alwalarka ta karye, ka tashi ka je ka yi alwala. Ina fata an fahimta. In kuma za ka iya yin yanda Bilal ibn Rabah yake yi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sananne shahararren sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bilal. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Bilal, me kake yi ne na ji sautin takunka kusa da ni a aljanna? La haula wala quwwata illa billah. Kaga kana kusa da manzon Allah kenan ai ko? Ko ba haka ba? Kana makotakar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shine Bilal yake cewa, ya Rasulullah, ani ba abin da nake yi face cewa duk sanda na yi alwala sai na yi mata raka'a biyu. Za ka iya yin haka? Eh? Wato ka daure ka zauna da alwala, kuma duk sanda ka yi alwala in za ta yiwu ka yi raka'a biyu yadda Bilal yake yi. Wato za ka ga darajojin da za ka gani a aljanna. In fa mutum ya rasu ya ga wato irin ladan da ya samu, kuma watakila zai ga irin asarar da ya yi a dalilin kasala, zai so ina ma da za a dawo da shi duniya ya yi sujada ɗaya, ko da sujada ɗaya ya samu ya yi. Don haka Allah ya samu dace. To kaga wannan na daga cikin khususiya ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, faman arada an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda yake so ya tsawaita wannan farin fecin nasa to ya aikata. Za ku tashi kuna masu farin feci. To amma sahabi guda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fahimta ma wannan hadisin cewa duk wanda yake so a cikinku ya tsawaita wannan farin feci ya yi. Don haka in ya zo alwala yakan wanke hannunsa har damtse, An fahimta ko? In ya zo kafa, wanke kafa, yakan wanke kafarsa har kwabri. Sahabin manzon Allah sallallahu sananne shahararre Abu Huraira, amma shi kaɗai ya fahimci haka a cikin sahabbai. Ina fata an fahimta. Kar ka je ka riƙa aikata, sauran sahabbai ba sa yin haka. An fahimta ko? Wannan maimaitawar da ake yi sau biyu sau uku shine suka fahimta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda duk yake so ya tsawaita farin fecin nan a cikinku ya tsawaita. Allah ya sa mu dace. Don haka zama da alwala da kiyaye alwala wato yana da alkhairai da falala masu ɗimbin yawa da fa'idodi masu ɗimbin yawa, waɗanda wato ainihin misali karatu na musamman za a yi a kai. Amma daga ciki akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yanda idan mutum ya zo yin alwala, in ka wanke hannunka ko duk zunuban da ka yi da hannunka za su Allah zai alwalan nan za ta wato misali sariyar da zunuban a ɗigon ƙarshe da za ka da zai ɗiga na wanke hannuwanka, duk abin da ka aikata da hannuwanka na zunubi ka wanke shi. Haka in ka wanke fuskarka, haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Don haka wato ainihin misali yawan sabunta alwala akwai fa'ida mai ɗimbin yawa, akwai falala mai ɗimbin yawa. Allah ya datar da mu. Sannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala daga cikin falalar zama da alwala shine sharri ba zai kusance ka ba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Duk waɗanda suke nufanka da sharri, sihiri, in Allah yadda in kana zama da alwala sihiri ba zai kama ka ba. Kuma wannan ya shafi hatta alwalar bacci. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana horo cewa in mun zo yin bacci fatawadda, kayi alwala, wudu'aka lis-sala, irin alwalar sallah da kake yi in zaka kwanta. Tare da cewa daga cikin abin da aka rantar da mu na abubuwan da suke warware alwala akwai bacci ko? In kai bacci mai nauyi alwalarka ta warware. To amma kuma ita wannan alwalar da ayi bacci ake yi. Ina fata an fahimta. Wallahi malam, alwala falalatta tana da yawa. Kawai ko don saboda alwala ka gode wa Allah da yayi ka musulmi. Kuma bi iznillahi tabaraka wa ta'ala in Allah ya datar da kai kullum daga alwalarka ta karye, kana zama kana zaune a ofis ɗinka alwalarka ta karye, wato ainihin misali ka tashi ka je ka sabunta alwala, ka zo ka ci gaba da aikin ofis. In yanayi ya ba da dama ka yi nafila ka yi, in yanayi bai ba da dama ba ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Ko kana shagonka, kana kantinka, alwalarka ta karye, ba wai lokacin sallah yayi ba, ka je ka yi isti'inafi, ka je ka yi alwala, ka dawo ka zauna ka ci gaba da cinikinka. Akwai falala mai yawa idan mutum yana haka. Idan Allah ya datar da shi sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa yana da alwala a jikinsa. Allah ya sa mu dace. Musamman idan kana ƙoƙarin kiyayewa, wallahi ana inda zanni abdi bi, inda kake zaton Allah a nan yake. Wallahi musamman idan kana ƙoƙarin kiyayewa sai kaga Allah ya yi maka wannan muwafaƙa lokacin da za ka bar duniya ka zan kana da alwala a jikinka. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Sannan wato wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ikhtisasuha. Kafin mu wuce wannan gaba, wani daga cikin bokaye masu sihiri da Allah Tabaraka wa ta'ala sa ya tuba, sai yake ba da labari irin yadda suke mu'amala da aljanu ko? Wa innahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din ko wa balagana ajalana allazi ajjalta lana. Cewa wato ainihin misali suna jiyar da junansu daɗi ne, Su masu sihirin nan da kake gani, abin da ya sa zuwa wajensu yake kasancewa kafirci da kuma shirka da Allah, saboda su shirka suke yi, suna bauta wa aljanu ne. Gwargwadon yadda suke bauta ma aljanu, gwargwadon yadda aljanu suke bauta musu. Duk yadda kafircin mai sihiri ya ƙara nisa, duk yadda zai samu gaggan shaidanu da za su rinƙa biya masa buƙata. Ina fata an fahimta. Waɗansunsu sujada suke yi ga aljani, waɗansu su rubuta ƙur'ani a tafin ƙafansu su shiga ban ɗaki, waɗansu su rubuta ƙur'ani da jinin haila. Gwargwadon yadda suka kafirce, gwargwadon yadda shaiɗanun za su riƙa biya musu buƙata. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To Allah ya taimaki wannan mutum mai sihiri ya tuba, sai yake bayanin wasu abubuwa da suka rinka gani ko ya rinka gani. Ya ce akwai waɗansu mutane da idan suka aika musu aljanu, sai aljanun su dawo su ce muna jin sautinsa amma ba ma ganinsa. Wallahi Allah ya hana masu su gan shi. Su ce muna jin sautinsa amma ba ma gani. An turo su su zo su dasa masa wani abu na sihiri. Kun san su, shi yasa muke ce musu iska ko? Suna shiga cikin jikin ɗan adam. Suna shiga cikin jikin ɗan adam ta waɗansu ƙofofi da ke cikin jikin ɗan adam, ko dai nan wajen ƙofan farce, ko kuma ta kunne, ko ta hanci, ko ta baki, ko ta ido, ko ta dubura, ko ta gaba, duk za su iya shiga jikin ɗan adam. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa lallai shaiɗan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo a jikin ɗan adam. To shine ake aiko su da sihiri su zo su sa a jikin ɗan adam, wanda wani abu ne da zai iya riƙa sabbaba ma mutum ciwo. A je a yi scanning mutum, a sa shi a MRI, a ce ba a ga komai ba, amma kuma gashi yana jin ciwo a jikinsa. Sihiri kenan, Allah ya sauke. Ya ce sai waɗansu kuma in suka aika musu, ya aika musu aljanu, sai su zo su ce ba mu gan shi ba, kuma ko ɗuriyarsa ba mu ji ba. Wasu bayin Allah ɗin ba za ma su ji sautinsu ba, ba za ma su ji ɗuriyarsu ba. Me yake kawo wannan? Zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala da zama da tsarki. An fahimta ko? Wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In kana karatun Qur'ani, mukan sanya hijabi mai suturcewa tsakaninka da waɗanda wasu imani da Allah da ranar lahira ba. Wallahi bayin Allah, shine wannan yake cewa bayan ya fahimci gaskiya ya gano irin waɗancan mutane, ya ce ba ma haka ba, ya ce sai na aika musu da maradatu shayaɗin, gaggan shaiɗanu kenan ko shaiɗanan marida, maradatu shayaɗin. Ya ce wallahi sai su je su ce mun buga wato masharikal ardi wa magharibaha, ba mu gan shi ba. Ya ce gashi an gaya min, gashi na yana an gan shi a cikin kantinsa ko an gan shi a ofis ɗinsa, su ce ba mu gan shi ba. Ya ce sai na aika da afarit, ifritun min aljin, su ne ƙololuwan gaggan aljanu kenan. Ya ce sai na aika da afarit, amma wallahi sai su dawo su ce ba su ga bawan Allah nan ba. Malam, zama da alwala da zama da tsarki da karatun Alƙur'ani mai girma, azkar waɗanda suka zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙe su. Ina fata an fahimta. Abubuwan da muke gaggawa ba ma kiyaye su, abubuwan da muke sauri ba ma tsayawa mu yi su cikin nutsuwa. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bayan sallar asuba yakan yi ƙul huwallahu sau uku, ƙul a'udhu bi rabbil falaq sau uku, ƙul a'udhu bi rabbin nas sau uku. Bayan azahar yakan yi su sau ɗaya ɗaya, bayan la'asar yakan yi su sau ɗaya ɗaya, bayan magariba yakan yi su sau uku uku, bayan isha yakan yi su sau ɗaya ɗaya. Don Allah kana kiyaye wannan? Kuma yaya kai da kake da wannan shiriya za ka yadda aje a haɗa ka da ƙulubboto? Eh? Saboda yawanci mun raina cewa in dai ba an ba ma mutum wani laƙani ba, wai sai in ka ce ma mutum yana neman tsari ka ce ya karanta falaki da nasu da ƙulhuwa, sai ka kaman baka ba shi hirzi ba, ko? Wai sai an shiga lungu an ɗauko wata addu'a da bai taɓa jinta ba, shine yake ganin an ba shi addu'a ko an ba shi kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas, ko Allah zai kiyaye ka daga mutane, amma yake riƙe waɗannan kulhuwa da kul a'uzai. Amma mu daga an yi sallama malam kowa yana sauri ya fita, gashi nan ana saka mana gasu nan, ko zaka gani a irin wannan abin da yawanci duk masallatai yanzu zaka samu an sa su, amma yawanci ba a kiyayewa. Sannan kuma wato ainihin misali in ya zo kwanciya sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce yakan haɗa tafukansa ya karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi ya tofa, ya shafe duk jikinsa inda hannunsa zai kai, sai yayi haka har sau uku, jina na Aisha radiyallahu anha. To duk irin waɗannan na daga cikin abubuwan da suke hirzi mabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bayan sallar asuba ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi wannan sau 100, to wannan zai kasance masa ‘yanci daga wutar jahannama. Sannan kuma wato ainihin misali zai kasance masa garkuwa daga shaidanu, ko sihiri in an yi masa ba zai kama shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sheikh Abdulsalam Bali, a Sheikh Abdulsalam Bali ɗaya daga cikin malamai masu fitattu a duniya wanda suke ruƙiyya kuma suka rubuta littattafai akan ruƙiyya, kamar littafinsa As-Sarimul Battar da sauran littattafai da ya rubuta. Ya yi bayani a wani littafinsa, yake bayanin cewa ya yi ruƙiyya ma wata mata da aljani ya kama ta. Ya ce ma aljanin ya fita, aljanin ya ce shi in ya fita bai san inda zai shiga ba. Ya ce kuma dole sai ya fita. Ya ce ba zai iya fita ba, ya ce dole sai ka fita. Shi ne ce to in ya fita bai san inda zai shiga ba. Sai ce ka shiga jikina. Sai ce ba zan iya shiga jikinka ba. Sai ce a ba damuwa ka shiga jikina tun da ka ce ba za ka iya fita daga jikinta ba, sai in ka fita ba ka san inda za ka shiga ba. Sai aljanin ya yi shiru. Sai daga baya ya sake gaya masa. Sai aljanin ya ce masa ai ba zan iya shiga jikinka ba. Ya ce na yi ƙoƙarin, na yi yunƙurin in shiga jikinka, amma abin bai yiwu ba, saboda ko'ina na jikinka a toshe yake. Ya ce baka ji kamar an ɗan ƙwarzane ka a wajen harshen, a wajen farcenka ba? Baka ji kamar an ɗan cake ka da allura ba? Ya ce na ji. Ya ce ai ni ne na yi ƙoƙarin shiga jikinka ta wannan kafar, amma ba zai yiwu ba. Malami ya ce masa me yasa? Ya ce ai saboda yau da safe ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Ba wani aljanna da zai iya shiga jikinka, ba wani shaitan da zai iya shiga jikinka. Don haka mu yi wa kanmu gata wajen kiyaye alwala da zama da alwala, zama da tsarki. Ba wajibi ba ne, kar wani ya ce an wajabta, ina fata an fahimta, ba wajibi ba ne, amma akwai fa'ida, akwai falala. Allah ya datar da mu. To wannan Na daga cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka keɓanta al'ummarsa da shi. Kuma a cikin wannan ɗin, tunda mun da kawo bayani da dalilin da ya sa hadisin ya tuzgo, bayani akan tafkin Alkausara. To shi kanshi tafkin Alkausaran na daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsaye za a rinka bujiro da al'ummarsa, kuma ga yadda zai riƙa gane su shine da farin feci, alamu na alwala. To shi kanshi tafkin Alkausaran na daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alfarmanta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Allah ya datar da mu. Kuma babu wanda zai sha tafkin Alkausara ko yana al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai sha daga wannan tafkin sai wanda ya tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bi son zuciya ba, bai bi son zuciya ba. Duk wanda ya bi son zuciya yake aikata bid'a, to ba zai sha ruwan tafkin Alkausara ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk cikin wannan hadisi yake bayani sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a rinka bujiro da al'ummata don su zo su sha daga tafkin Alkausara, sai in ga kuma waɗansu daga cikinsu ana turo su, waɗansu kuma sai su riƙa komawa da baya. Ina fata an fahimta. Kuma fa wato abu ne wanda shike ba tsimi ba dabara, wato wani force ne ko wani force ne kawai zai tura ka baya. Ana bujiro da mutane, waɗansu kuma sai suna komawa da baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan koka in ce ya Ubangiji, ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa'annan su ma al'umma ta ce, ‘yan al'umma na ne. Sai a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. La, banda su, ai baka san abin da suka kirkira ba bayan ka bar duniya. Allah ya kiyaye mu. Don haka tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dodar shine garanti na shan tafkin Alkausara. Allah ya datar da mu. Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a irin bayanai da ya kawo na wajabcin tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo hikaya ta wani bawan Allah dangane da tasbihi bayan sallah. Tasbihi bayan sallah nawa nawa aka ce mu yi? 33 33, ko ba haka ba? A cikon na 100 a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya kawo hikayar wani bawan Allah wanda shi maimakon 33 33, saboda ƙwazo, saboda himma, ina fata na fahimta, saboda kuma neman lada ko, sai yake yin ɗari ɗari, ya yi tasbihi 100, ya yi hamdala 100, ya yi kabbara 100. Sai ya yi mafarki, kuma wannan Allah ya yi masa gamdakatar ne. Sai ya yi mafarki cewa gashi an yi tashin alkiyama, ana ta kiran mutane da irin ayyukan ibada da suke yi. A ce ina masu sallar walha, sai ga masu sallar walha sun tashi. Ina masu azumi, sai ga masu azumi sun tashi. Ina masu ƙiyamun laili, sai ga masu ƙiyamun. Ina masu sadaka. Ana tashin mutane da irin ayyukan da suka lizimta. Bawan Allah, ba za ka samu wani aiki na alkhairi da za ka lizimta ba kamar azumi ko abin Litinin, Alhamis ko ayyamu bid, An tashi kiran masu azumi sai ka taso insha Allah. Ko sallar walha shine ana ta kira, sai aka zo aka kira ina masu tasbihi bayan sallah, sai ya tashi. Yana tashi zai tafi, sai aka ce zauna, zauna. Sai ta shi ma yana yi, aka ce a baka yi. Ya ce ina yi, aka ce a baka yi. Sai ya ce, sai aka da ya matsa sai aka ce to ya kake yi? Sai ce ina yin tasbihi sau 100, ina yin tahmidi sau 100, ina yin takbiri sau 100. Ce wa ya gaya maka ka yi haka? Wa ya gaya maka? Aka ga ya yawaita tasbihi ne ko? Ko ba haka ba ne? Saboda addini inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya, a nan ake tsayawa. Yadda ya ce a yi haka ake yi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika shahida ala haula'i shahida. Yaya zai kasance in muka zo da kowace al'umma da mai shaida a kanta, kai kuma muka zo da kai kana mai shaida akan al'ummarka? Malamai suka yi bayani cewa za a zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi a wani mazauni na alfarma, za a rinka bujiro da mu kowa da aikinsa, duk abin da ka aikata za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kace yayi haka? A nan ne za ka samu approval ko? In ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ba, kakka yi. Duk yadda za a kwaɗaitar maka da shi, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, kakka yi, don kar ka je ranar alkiyama kana tashi za a je tafkin alkausara a kore ka. Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ya ce ka yi wannan aikin ba. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Abubuwa guda uku ne suka fi komai tsada ranar alkiyama: da ruwan sha wanda shine za a yi providing tafkin alkausara, da hanya, da kuma inuwa. Abubuwa uku, waɗannan abubuwan sun fi sha da hanya, inuwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce za a kusanto da rana samanmu gwargwadon mil 1, kwakwale za su rinka tafarfasa, za a yi gumi, waɗansu za su lime a cikin guminsu, waɗansu guminsu ya yi musu linzami, waɗansu guminsu ya tsaya a daidai wuyansu, waɗansu guminsu ya tsaya a daidai cibinsu, waɗansu guminsu ya tsaya a daidai gwiwarsu, waɗansu a daidai malallautarsu. Ƙishi zai yi, za a shiga cikin ƙishi. Sai ga tafkin alkausar ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka tsaya a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Sai kuma inuwa, ita ma za ta yi tsada ranar alkiyama, amma waɗanda suka yi soyayya don Allah, ina fata an fahimta, za a rinka kiransu ranar alkiyama. Allah zai sa a yi shela: ainal mutahabbuna li jalali al-yawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli. Ina waɗanda suka yi soyayya a dalilin wato girma da ɗaukaka na, waɗanda suka yi soyayya don Allah, ba a kan ƙabilanci ba, ba a kan nahiyanci ba, ba a kan duk wani kishi na kishin jahiliya ba. Almutahabbuna lillah, wanda suka yi soyayya don Allah, wanda babu ƙabilanci a cikin zukatansu, babu ɓangaranci, babu ƙungiyanci a cikin zukatansu, suna soyayya da juna don Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a rinka kiransu: al-yawma udhilluhum, yau zan sanya su a cikin inuwata, ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshi na. Duk wanda yake da kabilanci a zuciyarsa ba zai shiga wannan inuwar ba. Kuma a hadisi mai inganci har wa yau, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin mutane bakwai da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya su ƙarƙashin inuwan al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Shine daga cikin mutane bakwai ɗin nan akwai waɗanda suka yi soyayya don Allah, suka ƙaunaci juna don Allah akan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma sai wato ainihin misali shugaba wanda yake adalin shugaba, shi ma za a sanya shi cikin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sai matashi da ya tashi a cikin tarbiyya ta addini, rayuwa ta addini, ƙuruciya ba ta sa ya shashance ba, yana riƙe da addini. Sai kuma wato ainihin misali wanda ibada sadaka a ɓoye. Manzo Allah ya yi kinaya a cikin hadisin yake cewa wanda ibada sadaka da hannunsa na dama alhali hannunsa na hagu bai san ma abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Wannan kinaya ce, an fahimta ko? Wato ana nufin yanda ya ɓoye sadakar ya bayar tsantsa saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai wata sadakar da hannu biyu za ka ɗauko ta, hannu ɗaya ba zai ɗauko ta ba ko? Ko ba haka ba ne? Hannu ɗaya ba zai ɗauko ta ba, dole da hannu biyu, da hannun hagu da hannun dama za ka ɗauko ta. Amma kinaya ce ta yadda ya ɓoye sadakar, bai yadda wani ya sani ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Ali Zainul Abidin yake yi, yake tashi goshin asuba kafin alfijir, in ya gano gidan miskini zai ɗauki kayan abinci a kafaɗarsa ya je kawai ya sa abinci a cikin sauran ƙofar a gidan, kawai sai da mutum ya fito ya ga an ajiye masa abinci amma bai san waye ya ajiye ba. Ka gani yanzu muna sadaka muna ɗaukar hoto ko? Ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Dole duk da dai akwai wasu maslahohi da suke sa ake ɗauka, saboda waɗansu mutane ne masu alkhairi za su aiko da dukiyarsu su ce muna so a yi mana layya da dabbobi kaza ko? Saboda su a wurinsu babu halin yi a yanka ɗin, ba wanda zai karɓa ma kuma da sauransu. So shi ne suke so su ga tabbas an yi, shi yasa ake ɗaukan hoto. To in akan wannan maslaha ba laifi, ina fata an fahimta. Akwai irin wannan, wani zai ba da dukiyarsa cewa a je a ciyar da miskinai kaza, ko kuma an musuluntar da maguzawa suna buƙatar a kai musu zannuwa da sauran abubuwa. So shi wanda i bayar dan a yi iƙna'insa, walakin liyadma inna kalbi ko ya samu nutsuwa cewa an aiwatar, wannan babu laifi. Amma dai in kai za ka ba da sadaka da dukiyarka, baka buƙatar cewa a baka shaidan an yi ko ba a yi ba. Ɗaukar hoto ba shi da wata fa'ida. Allah ya sa mu dace. Sai kuma matar da wato ainihin misali, sai mutumin da wata mata wato ainihin misali mai matsayi, 'yar dangi kyakkyawa ta buƙace shi ya lalata da ita, ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah, ba zan yi ba. Wannan na daga cikin waɗanda za a sanya su a inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sai mutumin da shi kaɗai ya keɓanta, babu wani tare da shi, ba kowa, ya tuna kwarjinin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kawai wato ainihin misali ya zubar da hawaye saboda jin kwarjinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sai hanya ita ma tana da tsada. Hanyar ita ce kawai guda ɗaya, shine siraɗi. Ina fata an fahimta, shine siraɗi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbik hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan al'arshin nan. Kuma gashi an siffanta mana yanda wato ainihin misali al'arshin nan yake siriri ne kamar gashi. Siraɗi, mene ce? Mene ce ne? A, siraɗi, siraɗi.
Sannan kuma ga kaifi kamar reza, kowa ta kai zai bi. Amma cikin waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sauƙaƙe musu wucewa ta kan al'arshi shine ta kan siraɗi, afwan, ta kan siraɗi su ne shine mutumin da wani bawa mai rauni da yake neman haƙƙinsa a wajen shugaba, ko shugaban ya ƙwatar masa haƙƙinsa, ma'ana ko yana neman wata alfarma amma baya da hanyar da zai isa zuwa gare shi sai ta hanyar ka, ka yassare masa, ka yi masa hanya, ya samu yadda zai biya buƙatan nan. Duk wanda ya yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabbatallahu qadamaihi ala sirati yawmal qiyama. Allah zai tabbatar da dugadugansa akan siradi ranar alkiyama. Principal yana cikin ofis, ɗalibi ya zo yana son ganinsa, ko vice principal ko senior master, kai kana masinja ka hana ɗalibi ya ga principal don ya gabatar da kokensa. Ko director yana cikin ofis, wani ya so yana so ya gan shi don ya gabatar da wata buƙatarsa, kai ka ce ba za ka yi ba sai an baka kuɗi. Masinja fa wallahi sai ya shiga aljanna ta hanyar sauƙi in dai yana yi saboda Allah. Mabuƙaci ya zo kana masinja, ka taimaka ya ga shugaba ya samu biyan buƙatarsa ba don ya baka komai ba. To waɗansu ba wai ma su ƙi taimakawa a gani ba, wai in baka bayar ba sai su ɗauki fayil ɗinka ma su ɓoye, su ɓoye a ƙarƙashin kafet, buƙatar taka ma ba za a ganta ba. Muna son a shiga aljanna kuwa? Ba na buga misali da masinja ne, zai iya kasancewa hierarchy ne ko? Akwai assistant director, akwai deputy director, akwai director ko? Za ka yi kasancewa assistant director ne sai ka yi working on the file, ka yi minutin tukunna, amma sai ka ƙi, wai sai an baka wani abu. Duk wanda ya taimaka, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya taimaka to ta fuska daga cikin fuskoki na alkhairi yana da rabo a ciki. Za ka samu kamisho in aka yi taimako ne. Sannan kuma ranar alkiyama ka yi ceto, ka taimaki mai rauni, Allah zai tabbatar da digadiganka akan siraɗi ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya datar da mu. Ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزم أحزاب اليهود الظالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم عجل الفرج عنهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.